Yaya matasa za su juya, sauya, wato ko canja rayuwarsu daga abu mara kyau zuwa mai kyau? Ta yaya su matasan za su canja tunaninsu, su san cewar su ne goben al'umma? Masu mulki da yawa, 'yan siyasa, wallahi ba sa tunanin goben matasa, saboda idan matasan nan sun samu sana'a, suwa za a ba wa kuɗin da za su bi su suna musu ihu su yi shaye-shaye? Suwa za a ba wa adduna su je su kai farmaki ko su tsare maka mutunci? Suwa za a ba wa adduna da kayan maye su je su sace akwati? Idan sun gyaru, al'ummar da za ta zo a gaba ta gyaru. Idan sun lalace, zai zamanto cewar ita ƙasar ba ta da wani future da za a sa mata nan gaba za ta iya zama ta gyaru. Bala Wunti ya yi ƙoƙari, na kuma jinjina masa ganin yadda ya tsara wannan abun da yadda ya taro matasa. Sai nake ganin cewa to yanda ya Bala Wunti ya fara wannan abun, why not ni Siraja Caps, kai ɗan jarida, wane mai ƙaramin ƙarfi, wane kaza, mu ma ba za mu fara ba da gudunmuwar mu wajen ganin sauya rayuwar matasa ba? To gaskiyar zance, babban abin takaici ga abin da ya shafi rayuwar matasanmu shine, na farko, matasanmu yanzu sun taso akan tunanin ba su da tunanin meye gobensu. Wato ko wata rayuwa ce wadda in ka ɗauki laifin matashi, sai kuma ka ɗauki laifin masu mulki, wato ko 'yan siyasa. Wato ko 'yan siyasanmu na yanzu sun wato ko juyar da tunanin matasa. Ƙwaƙwalwarsu ba ta bari su bar ƙwaƙwalwarsu ba sa, wato ko suna ƙoƙarin daƙile ƙwaƙwalwarsu kada ta yi tunanin meye gobensu. Yanzu babban abin haushi, za ka ga matashi ya taso ya kai shekara 20, 20 da wani abu, amma bai ma ba shi da wani plans na yadda zai canja rayuwarsa. To idan na tsaya na yi nazari, sai nake ganin ta yaya za a samar da sauyi na rayuwar matasa. Na farko, sai 'yan siyasa sun ba da gudunmawa. Na biyu, sai malamai sun ba da gudunmawa. Na uku, sai ku kanku 'yan jarida kun ba da gudunmawa. Irin mu ma da muke shiga mu yi maganganu, sai mun ba da gudunmawa wajen sauya rayuwar matasa. Sai sarakunanmu, manyan attajiranmu, manyan ma'aikatan gwamnatinmu, duk sai sun tsaya sun duba, sai sun duba menene rayuwar matasa, a wani kuma yanayi take ciki, kuma menene gobensu, wani irin tunani muke wa 'ya'yanmu domin gobensu ta yi kyau, su matasan su ma wani irin tunani za mu musu. Hatsarin da matasa suka samu kansu yana da matuƙar yawa. Za mu ɗauko kowane ɓangare a magana na gaba da zan yi. Sai na ɗauko wani programs da aka yi wanda ya ƙayatar da ni a nan jihar Bauchi, wanda ake kira TEDx. TEDx ne ko TEDx, Bala Wunti ne ya tsara program ɗin. Wato ko wannan program ɗin ya zamo kamar wani program wanda zan ce maka a arewa maso gabashin Najeriya kusan shine program na farko wanda aka fara gabatarwa. Ta yaya matasa za su juya, sauya, wato ko canja rayuwarsu daga abu mara kyau zuwa mai kyau? Ta yaya su matasan za su canja tunaninsu, su san cewar su ne goben al'umma? Idan sun gyaru, al'ummar da za ta zo a gaba ta gyaru. Idan sun lalace, zai zamanto cewar ita ƙasar ba ta da wani future da za a sa mata nan gaba za ta iya zama ta gyaru. Bala Wunti ya yi ƙoƙari, na kuma jinjina masa ganin yadda ya tsara wannan abun da yadda ya taro matasa. Sai nake ganin cewa to yanda ya Bala Wunti ya fara wannan abun, why not ni Siraja Caps, kai ɗan jarida, wane mai ƙaramin ƙarfi, wane kaza, mu ma ba za mu fara ba da gudunmuwar mu wajen ganin sauya rayuwar matasa ba? Na farko, abu uku ne. Matashi a tashin farko in ya taso, Ka gina su akan abu biyu. Na farko ilimi, na biyu sana'a, na uku ka gina su akan cewar ya san cewar gobe shi ne su ne za su iya zama wata ko shugabanni, su ne za su iya zama wakilan al'umma gobe. In a kasuwanci ne, ka nuna masa, ka gina sa ƙarin cewa a tsari na kasuwanci ba sai aikin gwamnati ba, za a iya zama abu kaza, za ka iya zama Dangote, za ka iya zama waye. To kullum zai zama yana da ƙarfin gwiwa. Na uku, muna da wani tsari wanda kai dan ba za ka iya tunawa ba, sama da shekara 10 da kai muka wannan program ɗin. Na biyu, wato ko kamar mutum ne yana yin business. To idan kullum kana ba sa misali da irin wanda suke irin wannan business ɗin irin nasa wanda yake raina ɗin, in kana gaya masa yadda suka fara business ɗin da kuma yadda suka zama, to kullum zai dinga ɗaukan ƙarfin gwiwa na cewar zai zama abu kaza. Maybe za a ce maka wane ya fara da production ɗin abu kaza, yana ɗauka ya je talla da kansa, ya je siyar, wata ran ya buɗe kamfani. Na uku, sai mu yi ƙoƙarin yage matasa daga cikin makircin 'yan siyasa. Idan har matasa za su zauna cikin makircin 'yan siyasa, to rayuwarsu ba ta taɓa zama ta samu nagarta ba. Ni ɗan siyasa ne. Majority 'yan siyasa da yawa ba sa tunanin goben matasa. Ni ɗan siyasa ne amma ba mai mulki ba. Masu mulki da yawa 'yan siyasa la ba sa tunanin goben matasa, saboda idan matasan nan sun samu sana'a, suwa za a ba wa kuɗin da za su bi su suna musu ihu su yi shaye-shaye? Suwa za a ba wa addina su je su kai farmaki ko su tsare maka mutunci? Suwa za a ba wa addina da kayan maye su je su sace akwati? To ya za ka kai ka so matashin ne je samu sana'a kuma ya yi tunani mai kyau? Eh, daga iyaye suna da nasu gudunmuwa, amma iyayen da aka tashi sai aka ƙaƙaba musu talauci. Duk lokacin da ake so a yaƙi al'umma ko a kawo al'umma wani tarnaƙi, ana jarrabata da talauci ne. Wannan talaucin ne zai sa su iyayen ba za su iya controlling ɗin 'ya'yan ba. Dole 'ya'yan za su fita su je su nemi abin da za su yi domin su kawo musu wani abu. Idan suka fita kuma, iyayen ba za su tambaye su me suka yi ba, saboda 'yan ƙaƙaba musu talauci. To ni abin da nake so shine ga matasa a wannan shiri da muka fara kashi na farko wanda muka tsara za mu ci gaba da yi domin wayar da kan matasa. Na farko, kowane matashi idan ya taso ya duba rayuwar da yake, ya kuma dinga tunanin me zai yi shi ma gobe ya zamo wani abu. Duk in ka taso kana matashi, duk wanda kake gani yana burge ka, za ka iya zama kamar sa. So duk abin da ake jarraba, tun ana jarraba, wata ran za a iya dacewa. Yau ni da na taso, buri na zama babban ɗan kasuwa. Kamar misali da ni Sirajo Caps, na yi sana'o'i kala-kala, na yi yawo ina talla, har wasu sa'annina suke ganin ba za su iya yin irin wannan sana'ar da ne ba. Sai zagaye gari ina ɗaukan abu ina siyarwa. Ina nan sai na tara kuɗi. Ina da burin, babban burina shine na buɗe shago. Wata rana sai na buɗe shago. Bayan na buɗe shago, sai na zamanto cewa wannan shagon na ana tallata shi a gidajen rediyo da TV da kafafen sadarwa. Har mutanen da bana tsammani, manyan mutane a faɗin jihohi, jiha, har wasu daga ƙetare sun ji talla sun zo wucewa, suka za su siyi kayana. Na kasance ɗan siyasa amma da yake alfahari da kasuwanci. A ɓangaren siyasa, babban abin da na ɗauka shine magana na zama a media. Tun ina yi in ɗauki waya na yi a karan kaina, bana magana da 'yan jarida. Yau na zamanto wani mutum wanda ake sauraron sa. Shin me zai sa kai ma matashi ba za ka zamanto ka yi tunani irin naka na abin da kake so goben ka ta zama ba? Ni Sirajo Kaf ga irin tawa goben da na gaya ma nake so ta zama. To babban abin ɗin da nake so ne wa matasa shine, na farko, za mu ci gaba da kawo muhimman batutuwa da yadda za su dogara da kansu. Na biyu, za mu ci gaba da bawa masu hannu da shuni shawarwari wajen yadda za su ba da gudunmawa domin taimakon gobensu. Akwai mutane da yawa wanda suke so su taimaki matasa, amma hanyoyin da za su bi su taimaki matasan, na farko su ba su sani ba. Na biyu, ko sun sani, ba su da wakilan da za su taimake su. Mu wanda muka tsara shine, idan muka ga matasan da suka taso suke so su koyi sana'a, in ɗinki ne, to idan sun koya sai mu sama musu yanda za su yi. Ba keken ɗinki za mu sama musu ba, za mu sama musu tallafi daga wajen masu hannu da shuni da keken ɗinki Da shagon da za su yi ɗinki da komai. To amma ba kyauta ba. Su matasan za a ba su wata dama ko zuwa shekara ɗaya za su mai da kuɗin wannan shagon da kuɗin wannan abin. Sannan kuma ya za su gudanar da shi business ɗin da suke, aikin da suke yi. Wannan zai sa daga baya za a ba su wani kyauta. Kaga an ba su, idan ka ɗauki keken ɗinki ka ba matashi, sai je siya. Amma ka ɗauki shago ka ba sa da rijistar shagon da komai, ba da sunansa ba ne ba, bai isa je siyar ba. Maybe kullum zai ajiye 200, 300 ko 500, in baya juya za a ƙwace. A haka mu muka taso, a haka muka yi gwagwarmaya, muka yi nema. Tun lokacin da Bala Wunti wannan programs ɗin, gaskiya na TEDx ɗin nan, ya wato ku ƙara mun ƙarfin gwiwa da ƙaimi. Dama ina kansa tun a da. Kowa ya sani a cikin 'yan siyasa ina cikin mutumin da yake kira akan rayuwar matasa. Su kuma insha Allah mu ma za mu ci gaba da wanda ya kamata, da kuma yadda za mu nuna mutane hanyoyin da za su ci gaba da gudanar. Idan mutum yana da sana'a, mu nuna masa mahimmancin sana'a, kar ya raina ta. A sana'a kaza za a iya zama kaza. Wani jari bola yake yi, za a ga zai je tattaro kayayyaki, ana masa kallon dan bola. Yau su ne masu manyan gidaje a GRA, yau su ne masu waye. So kowane mutum da ƙarami yake zama babba. So muna so matasa su cire tunanin lokaci ɗaya matashi ko ya taso ya ce shi sai ya girma ko sai ya zama wani abu, wannan ba zai yi ba. So ina godiya ƙwarai da gaske. Thank you.